Ba wai ana raina wani ba ne. An kafa gwamnati shari'a musulunci Zamfara, kowa ya san lokacin gwamnan Zamfara da gaske ke da musulunci. Na zaune aka kawo min doguwar takarda, malam, kana cikin mutum 80 da aka ɗauke su za su ba gwamna shawara, ga albashinka ko allowance ɗinka kaza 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 kaza. Da wane da wane da wane da wane da wane da wane da wane, aka hada kowa da kowa. Na karantawa sai ce, Abubakar Afiri, rubuta takarda a aika ma gwamnan Zamfara, na gode, wannan aikin ba zan iya ba. Wallahi tallahi aka je aka ba shi wanda yake kowa ne kowa kalar suka ki fada ma gwamnan, wani yana karɓan allowance din. Na sake rubuta musu takarda. Ko ƙarshen nan bai shekara 2 ba ko 3 ma haka aka kawo takarda haka, kana cikin kaza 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 kaza, har an kawo kaza an riga. Na ce wallahi bai, na rubuta takarda, takardar na office. Na ce ba zan iya ba, wallahi ba zan iya ba. Haka kawai ina karɓan allowance ko kuɗi. Haka gwamnan Zamfara kira su, kowa ya bashi rabin miliyan, kowa aka samu cikin jaka 500,000, 100,000. Na ce ba zai fitar da ku cikin talauci ba, tunda zuciyar ta riga ya ta talauci. Aka zo lokacin shugaban kasa mai cikakken iko Jonathan. Aka kira kowa, wallahi ban sani ba, ban sani ba. Ni dai Inspector General IG Hafiz Ringim ya zo ya same ni har gida, malam ai kaza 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 kaza, wallahi ya ce Hafizu, malam ai kai ne baka sani baka sani ba, ai wani kaza abokina ne, ai an sani. Na ce to ai kai ka san program, kai ni ina da program ne Asabar Lahadi. Na ce malam ai na fi ka sanin kana karantarwa Asabar. Malam duk sa'ad da ka gama karatu ka magarba an aiko min Abuja sai na karance na ji duka. Malam duk ginin da kuke da mu aka yi har aka gama har aka buɗe wurin, baka sani ba ne. Har gida ya zo min nan. Na ce don Allah karfa min asiri, ba zan iya ba. Ya ce malam, ya ce ni zan je, ya ce in zo in taho da kai, kowa gayyatar shi aka je. Wani yaro mai ce malam yaran mu suka ɗauka ko aka ba shi cikin leda gwargwadon farashin ka fa. Gwargwadon farashin ka. Kaskanci ne ba sa sani ne. Wallahi duk wanda ka cancanci ya baka naira miliyan 1 sai da ku naira 100,000 ya baka. Kowa ya san naira 100,000 kuɗi ne, ba zai sai abinci ba. To wallahi kaskantar da kai wulakanci ne ba. In kuma aka zo aka raba ma ko shi kenan. Na ce wallahi ba zan iya tafi, na ce ba zan iya, ba na shiga cikin irin waɗannan abubuwa. Na ce ba na iya shiga. Muna ɗaure wata mata ta zo ta same ni, malam wane ne almajirinka ne? Na ce wallahi ban san shi ba, ya zan in san mutanen da ke zo yana zuwa karatunka. Na ce me ya faru? Ya karɓi kudinta miliyoyi, tana da mijinta mai kuɗi suka rabu, ya ta zo da kuɗinta miliyoyi, ya zo ce shi almajiri na ne. Na ce ai ba zan yi san ma zuwa suna lokacin biyu kin ana karatu yana ko mun gama Buhari ma ko ba mu gama ba. Na ce wallahi kyaga abin da ya danganci mace da kuɗin yauce naira 5,000 ko 10,000 wallahi ba na shiga ciki. 5,000 ko 10,000 ko rance zan yi kashe wuta, ba haka ba ne ba. Na ce duk abin da ya shige su haka ba na shiga. Ya karɓi kuɗin ta ya je ya jido mata kwantena biyu tarbi. Matsalar tana nan har an gama da ita a nan Kano, nan kwantin kwari. Wata rana sai ga Inuwa a ta malam an je kotu ana tattaunawa, ta ce na je wajen Dr. Ahmad ya ce abin da ya danganci mace ko kuɗin yauce 10,000 baya shiga ciki, ya fi ƙarfin shi. Ta ce a kotu haka ta faɗa. Wallahi haka ta faɗa a kotu. To shi kenan na ce Hafizu don Allah kai haƙuri, wallahi ba zan iya ba. Ya kama hanyar shi. Suka zo a yi to in ba a je wajen su ba ya za a yi musu nasiha? Na ce in je yana zaune kan kujera ni zaman tahiya gaban shi. Wannan kasuwan nasiha wani shugaba ma za ka zauna ka yi mishi nasiha? Duk shugaban ba ka faɗa masa abin da yake so ba, wa za ka yi mana nasiha ya saurare? In ji zubar da mutunci na saboda me? Saboda nawa? Na ma san farashi na azumi. Farashin zai don ya kowa an kira shi ne ya tafi, amma Inspector General aka aiko wai ya zo saboda an ce al'amari na yana da wuya, ya zo shi ni da shi mu zo cikin mutunci.
Eh? To, in an karbo ba dai a sai tuwo ba, dai a yi tuwo a ci ba? Tuwo miyan kubewa, daga tuwo miyan kubewa miyan kubewa sai ka je ka zubar da mutuncinka. Eh? Zuwa ya ce ba ku sani ba ne wallahi. Ba ku sani ba. Sai ka kare mutuncin ilimi da mutuncin imaninka, sai Allah ya kara maka albarka. Amma an kai sake tafi, wallahi ka tafi kenan, ba ran da zaka iya dawowa. To aka zo suka yi ta surutan maganganu su, nace ba gashi ni ma ina cin tuwo ba, ina za je taro a kore ni, ni ma ba dai tsumma ba dai abinci ba. Yunwa ita ce ke da barazana, ga tsoro ga ban tsoro. Duk zafin yunwa da tsananin yunwa, ka ɗauka busasshiyar gurasa ka ci ka sha ruwa, ka yi mai ai maganin ta. To sai ka je ka sayar da imani da addini.